Assalamu alaikum, sunana Lawal Ahmad, jarumi a wannan fim ɗin da ake ɗauka a Bana Bakwai. Kuma na fito a matsayin ASP Nazir, wanda ni ne nake jagorantar police ɗin da ke cikin wannan fim ɗin domin ganin cewa mun kwantar da wata tarzoma da kuma mun kakkama wasu masu laifi a cikin fim ɗin wanda suke ta'addanci a cikin wannan fim ɗin.
In ka ɗauki police station tamkar gidanku, to ina tabbatar maka da kayi babban kuskure. Kina kallo fa daga sama aka kira ni aka ce in sake shi. Ya yake so in yi?
Action!
Eh to gaskiya daga yanda ake gani na ma a wani shine karo na farko wanda na cire gemu na saboda wannan role ɗin da zan yi a wannan fim ɗin, saboda matsayin da na taka a wannan fim ɗin. Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba saboda tunda hotunan ma suka fara yawo kafin a fara ɗaukar fim ɗin, na jin da mutane suka yi ta magana, wasu zaka suna cewa da ka shiga police, wasu suna cewa akwai wasu security ma da suka tare suka ce ai ni na zalunci Nigerian police da ban fito police ba kaza kaza. Na ce masa ai wannan aiki ne. To ko daga nan ma sai na gane cewa gaskiya wannan wani sabon salo ne ni a wurina na fitowa a fim, saboda ban taɓa fitowa a fim a matsayin police ba. Na cire gemu na, na sa kaya irin wanda suka min kyau na police haka, kuma sannan na yi role mai kyau.
Baka da masaniyar ko Alhaji yana da wasu abokanai waɗanda suke abokanan gabansa ne, waɗanda za su iya sakawa a masa wannan kisan gillan da aka masa? A'a, ba wai na ce kina tarayya da masu laifi ba ne ba. Abin da na lura shine ra'ayina da naki ya zo ɗaya, kuma mu 'yan ƙasa ne na gari. Ya kamata mu yi amfani da ayyukan da muke ko ba don albashi ba, domin mu taimaki ƙasarmu, mu taimaki garinmu, domin mu kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Kawai abin da nake nufi kenan.
Akwai wani scene da wani ɗan ta'adda ya zo police station yake samu na yake cewa lalle sai na bashi wani yaro wanda ya yi raping ɗin wata yarinya, wanda ake zargi ya yi raping ɗin wata yarinya. A gaskiya na ji daɗin wannan scene ɗin saboda yanda na yi jin nake kamar ma ni ne asalin ASP ɗin na gaske a wurin. To gaskiya na ji daɗin wannan role ɗin. Sai kuma bayan wannan role ɗin da akwai 'yar jarida ta bi ni, bayan after wannan role ɗin akwai 'yar jarida ta bi ni office ɗina take gaya min dan me zan yadda in ba da belin wannan yaron bayan ga irin abin da ake tuhumar sa da shi. To wannan scene ɗin shi ma gaskiya ya burge ni.
Ban ɗauki police station tamkar gidanmu ba. Na ɗauke shi kamar bola ne, juji wajen zubar da shara.
To ai bola daji ne kawai. Sai an zuba masa datti sannan yake zama juji. Ba zan bari ka taɓa zuba min datti a nan wurin ba.
Kana nufin ba za ka bani yaron ba kenan?
Ba zan bayar ba.
Ku gaskiya da adalci kuke bi?
To ka zo kuma inda za ka yi da na sani.
Yanzu menene makomar ita yarinyar? Rashin hukunta irin waɗannan a zamanin da ake ƙoƙarin kare hakkin mata bai dace ba.
Dala ki dakata. Ke bai ga abin yadda ya zama ne ba? Ya yake so in yi? In nuna ba zan iya ba ko? Shikenan in rasa aiki na.
Matsalar ka ce kawai matsala? Ita yarinyar fa.
Kin ga da Allah, ya isa. Ya isa na ce miki da Allah, ba take ba nuri.
Eh, so far dai a scene ɗin da ya fi bani wahala suna san da aka yi a cikin jeji inda muke bin su da muka shigo da motoci cikin jejin.
Kowa ya tsaya inda yake.
Gaskiya yin wannan fim ɗin a masana'antar Kannywood is a great achievement, babban ci gaba ne gaskiya, musamman ma yanda yanayin harkar ta take a yanzu, kuma har aka ɗibi kuɗi manya aka saka aka yi wannan fim ɗin. To gaskiya ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. Kuma wannan yana nuna ma wasu ma cewa duk da ana ganin yadda harkar ta zama, kada su sare, kuma duk wanda ya ɗauko project ya ƙoƙarin ya gama shi, kada ya ji wani ɗar a zuciyarsa.